ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Da yarda Allah, a wannan rana ta 1 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1443, za mu ɗora karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muka ɗauko shekaru masu yawa. Allah ya samu dace. A mun tsaya a farkon Suratu Fatir. Suratu Fatir sura ce Makkiya ƙaunar wahidan, Allahumma illa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, da ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Waɗannan ayoyi ana wasu malaman ulumul Qur'an suna ganin cewa madaniyata ne, ma'ana ayoyi ne 'yan Madina, la'alla sun yi sauka biyu ne. Kamar da muka sani, aya tana iya sauka sau biyu, ta sauka a Makka kuma ta sauka a Madina, amma gaba ɗaya gungun sura gaba ɗayanta sura ce Makkiya. Sura tana da sunan naki guda biyu. Sunan da ya fi shahara shine Suratu Fatir, shine dai cikin dukkan masahif. Amma Imam Bukhari da Imam Tirmidhi sun fassara sunan surar da Suratul Mala'ika, ma'ana akwai riwayat da ake kiranta Suratul Mala'ika maimakon a ce Suratu Fatir. Saboda ka Imam Suyuti cikin Al-Itqan ya tabbatar da wannan sunan naki guda biyu. Yace na farko, an kira Suratu Fatir da Fatir saboda zuwan Fatirus Samawati a farkon aya, alhamdulillahi fatiris samawat. Yace saboda wannan aka kira ta da Suratul Fatir. An kira ta Suratul Mala'ika saboda kalmar mala'ika da ta zo a cikin farkon surar ita ma, ja'ilul mala'ikati rusulan, kaga al mala'ika ya sako a ciki. To wannan shi surar a kirgen mutanen Sham, ma'ana ƙurra'u Sham, sun ce tana da ayoyi 46 ne daidai. Amma ƙurra'u Makka da ƙurra'u Kufa, wanda a cikinsu akwai Imam Hafs wanda ya rawaito daga Asim al-Kufi, su kuma sun ce tana da ayoyi 45 daidai. Ma'ana wannan surar ko dai ka ce tana da aya 46 a bisa wata ƙira'ar, ko kuma ka ce tana da aya 45 a bisa ƙira'ar mu da muka saba ta gida. Surar ta sauka sauka ta 83, ma'ana ta sauko bayan Suratu Maryam, kafin bayan Suratul Furqan, kafin Suratu Maryam. Ma'ana a jeri Suratul Furqan ita ce sauka ta 82, wannan Suratul Furqan 83, Suratu Maryam kuma sai ta koma ta sauka ta 84. Kaga in ka duba tartibin suwar, shi yasa malamin ulumul Qur'an suka ce jera surori aiki ne na sahabbai, ba abin ne tauqifi ba. Domin a tsarin saukar sura, in ka duba wannan sura ta riga Suratu Maryam sauka, ta riga Suratul Furqan sauka, amma kuma duk da haka ga ta ita ce a bayansa a jerin a inda aka jera Alkur'ani mai girma, saboda ijtihadi ne na sahabbai. Wasu suka ce la'alla sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta surorin ɗaya bayan ɗaya bisa yadda suka tsara mana, wadda wannan ma sai ya zama to sunna ce muttaba'a suka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da sura take karantarwa shine kamar yadda sauran surori 'yan Makka suke karantarwa wajen kaɗaituwar Allah da kaɗaituwarsa da halitta, shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai kuma za a bauta ba, da kuma irin gwanintakar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a wajen halittu da sirrin da ke cikin halittu, da tabbatar da tauhidin Allah Maɗaukakin Sarki, da nuna cewa dukkan wani lamari daga Allah ne, al'imanu bil qadari khairihi wa sharri. Sa'an nan a cikin surar ta yi tsokaci akan wasu bayan Allah na gari waɗanda suka su ne cikakkun masu tsoron Allah, ta faɗa azuzuwansu da grade grade ɗinsu don a bayani dalla-dalla a fayyace su wane ne masu tsoron Allah. Za mu fara a karanta sura kamar yadda malam zai karanta mana. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن رسلا أولي أجنحة جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ta buɗe da basmala, tana cikin surorin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai an yi basmala kafin a fara ta. Kamar yadda muka sani, surorin Alƙur'ani banda Suratu Tauba, kowace sura sai an fara da bismillahi. Amma dai kamar yadda muka sani kuma, bismillah ɗin ba ita ce ayar farko ba, a'a, tana cikin ayoyin wannan sura, ba ta cikin ayoyin sura, tana cikin wadda ake shafan albarka da ita wajen buɗe sura. Allah ya ce: Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi. Lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, fatiris samawati wal ard, wanda shine wanda ya ƙirƙiri sammai da ƙasai. In aka ce fatir, shine wanda ƙirƙira da ba tare da koyi a wajen wani ba. Allah shi ya dabbara yadda zai halicci sama ba dan ya kwafo a wajen wani ba, ba dan ya ga wani yayi ba. Shi ya dabbara yadda zai halicci ƙasa da irin nau'inta da irin abin da take kunsa da shi, ba dan ya kwafo a wajen wani ba. Shine makirkiri na asali. Shine Allah ya ce fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusula, kuma wanda ya sanya mala'iku su zamanto su manzanni ne zuwa ga annabawa, domin su mala'iku ‘yan aikin Allah ne wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aika su zuwa ga annabawansa. Uli ajnihatin, sai ake so amma bayanin mala'iku irin halittarsu. Kamar yadda muka sani, almala'ika jinsun nuraniyun, mala'ika an halicce shi ne daga wani haske. Ɗan adam an halicce shi daga taɓo, aljani an halicce shi daga wuta, shi kuma mala'ika an halicce shi daga haske. Jinsun ne latifun, ma'ana jinsi ne da ba za ka iya kamawa ba. Yanzu idan ka miƙa hannu za ka kama iska, kaga ba za ka iya kamawa ba. In ka miƙa hannu za ka kama hasken rana, ba za ka iya kamawa ba. To haka shi ma jinsin mala'ika jinsi ne da ba za ka iya ganinsa yana da arzi da jiki da gaba da kaza da za ka iya cafkarsa ba. A'a, jinsi ne da aka yi shi daga haske, annu. Shine Allah Maɗaukakin Sarki siffanta mana daga cikin siffofinsu kuma uli ajniha, su halittu ne masu fuka-fiki, ma'ana fuka-fukansu daban-daban ne, kuma fuka-fukin ma hawa-hawa. Uli ajnihatin masna, akwai masu fuka-fiki guda biyu, ma'ana fiffikensa ɗaya, biyu, kamar na tsuntsu kenan. Wasulas, akwai waɗansu kuma suna da fuka-fukan guda uku ne. Kaga wani Allah kaɗai ya san inda zai sa na uku, domin a ɗan adam an ce abu fuka-fukensa biyu, ka san me ge dama da hauni. To idan an ce uku fa, dama da hauni da ina, da tsakiya da baya da ina, ba a sani ba. To haka akwai mala'ikan da zaka ga ɗamararsa shi fuka-fuki uku ne da shi. Wa ruba, wasu kuma suna da fuka-fukai guda huɗu. Sai Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha, wasu ma suna da sama da haka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga mala'ika Jibril a halittarsa ta asali, inda Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, ya ce lahu 600 ajniha aw 600 jinah, ma'ana yana da fuka-fukai guda 600. Ma bainal janahaini ma bainal mashriqi wal maghribi, tsakanin fuka-fuki ɗaya da ɗayan ya kai tsakanin mafitar rana da mafaɗar rana. Mu dinga dubawa, idan Allah ce mafitar rana da mafaɗar rana, ba duniya ake nufi ba, ana maganin universe, tunda mafitar rana, rana tana haske duniyoyi gaba ɗaya, ba wai duniyar mu 'yar ƙarama kaɗai ba. Ma'ana faɗin fuka-fukinsa daga na farko zuwa na biyu ya kai gap ɗin tsakanin inda rana take rising da kuma take setting. Kaga akwai bambanci mai girman gaske kenan. Tunanin girman mala'ika ya fi ƙarfin me? Ya fi ƙarfin tunanin mutum ya sawwara, inda yana da fiffike 600, kuma tsakanin fuka-fukin na farko da na biyu Gab ɗinsa mafitar rana don faɗar rana, kaga kai tunanin girman mala'ika da girman jikinsa ba zai yiwu ba. To amma halitta ce da Allah ya bata daman tana iya canzawa, ma'ana tana iya canzawa daga wannan babban halittar na asali ta koma wata halitta wacce bata kai ta ba, kamar ta zama kamar iska ko ta shiga jikin mutum, ko ta zama kamar mutum, ko ta zama kamar wani abu haske ko makamancin wannan. Allah ya ba su wannan daman canzawa kamar yadda ya ba wa aljanu daman su dinga canzawa. To su ma mala'iku wasu halittu ne wanda Allah ya ba su wannan damar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa yana zuwa a sura ta Dihiyatul Kalbi. Ma'ana an tambaye shi, mun ga Dihiya ya zo maka da su, sai ce ai ba Dihiya ba ne, wannan manzo ne daga Allah, Allah ne ya aiko shi, mala'ika Jibril ne. Kaga wannan ya nuna maka yana iya canza daga waccar babbar halitta ya dawo kamar mutum, mutum ma da aka san shi a cikin Madina, sahabin manzon Allah Dihiya. Wata ran kuma sai ya zo a wani mutumin wanda ba a san shi ba, amma dai mutum ne wadda yake mu'amala da mutane, kamar hadithin Umar dan Khattab radiyallahu anhu wa ardahu, ya ce ittala alaina rajul ko shadidu sawadi sha'ri, yana da tsananin bakin gashi, shadidu bayadu thiyabi, yana da tufassa fara ce tsaf, wala ya'rifuhu minna ahad. Sai na Umar ce ba wanda ya san shi a cikin mu, wala yura alaihi atharu safar, amma babu alamar gajiya da ƙura da cewa matafiyi ne, kamar ɗan gari, a shafe yake da mai tsaf, cikin tsafta. Haka ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan sai na Umar ce la ya'rifuhu minna ahad, ba wanda ya san shi. Amma a wancan sura yana zuwa da sura tawa ta Dhihiyatul Kalbi. Haka na Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne na gan ku tsaye da shi a waje a bayan ɗaki na? Manzo Allah ce kin ga wannan din, kin gan shi? Yace na ganka tare da wani. Yace to ai wannan Jibril ne, mala'ika Jibril ne. Kaga ma'ana yana iya zuwa da sifofi daban-daban kenan. Wannan mala'iku kenan suna iya canza ainihin wato sifa, Allah ya ba su wannan dama. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu wa ardahu a cikin kalmar fatiru yake cewa wannan kalma ce baƙuwa a wajen mu Larabawa Qurayshawa, ba a yawan amfani da ita. Ban san cikakken ma'anarta ba sai da wasu Larabawa suka zo, mutanen ƙauye sun yi faɗa, suna rigima tsakaninsu akan wata rijiya da suka tona. Sai ɗayan nan ya ce min ana fatartuha, ya ce sai ya ce ni na ƙirƙiri rijiyar, ma'ana tunanina ne, idea ta ce ta sa na ƙirƙiri tona wannan rijiyar. Da wurinmu ba rijiya, ni da kaina ne wannan tunanin na ƙirƙiro yadda za a tona ta. Ya ce daga nan ne sai na gane ma'anar fatartu bi ma'ana fatir, sai ya gane cewa ma'anar kalmar fatiru kalma ce da take ma'anar ƙirƙira ba tare da an koya daga wani wanda ya riga ka ba. Wannan shine ma'anar kalmomin da ke cikin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ce yazidu fil khalqi ma yasha. Akwai qira'a wadda take shadda ce, tace yazidu fil halqi ma yasha, bi ma'ana yana ƙarawa a halittarsu na wuya, ma'ana wajen sauti kenan. Shi yasa Hassan ibn Hassan Albasari yake cewa wajen sautin su, sautin mala'iku yana zama fiye da kowane irin sauti na halitta wajen kyau, wajen karatu in za su yi karatun Alkur'ani ko kuma in za su yi zikiri, sautin su na musamman ne. Ko kuma yazidu fil khalqi ma yasha bil khalqi qira'atul jumhur shine aka ce a'a, halittan ana nufin ba na ajri haɗin ba, girman mala'ika wani yana fin wani. In muka duba waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah, Allah ce wa yahmilu arsha rabbika yawma fawqahum yawma idin thamaniya. Mala'iku guda takwas ne kaɗai suke riƙe da me, suke ɗauke da al'arshin Allah. Al'arshin da girmanta ya fi ƙarfin duk wani tunanin ɗan adam. Duk duniyoyi idan an haɗa su, ƙasai da sammai, in an jefa su a kursi kamar da cikin hadisi ingantacce, kamar ka ɗauki kwabo ne ka jefa shi a ƙaton fili, kaga ba za ka ga girman kwaban nan ba. Duk girman duniyoyin nan, ba duniya mu kaɗai ba, gaba ɗaya duniyoyin da ƙasa da sama, sammai bakwai da ƙasai bakwai, ba su fi ɗan kwabo ba a fili, ƙaton fili. Haka ita al'arshin ko alkursi ɗin, in an ɗauke ta an wulla ta a cikin al'arshi, ba ta fi kwatankwacin wannan kwaban ba a wani babban makeken fili. To kuma sai aka ce mutum takwas suke ɗauka da wannan halittar, ita wannan al'arshi ɗin.
Kaga girmanta ya kai ya kawo. Shi yasa Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Girman mala'iku din Allah yana bambanta su tsakanin wane da wane, kuma darajar su ma mutafawituna fi darajat. Kamar yadda muka sani, mala'iku darajojin su ba ɗaya ba ne, wasu sun fi wasu, wasu suna taya wasu aiki. Idan an ce wannan mala'ika ne na ɗaukar rai, to yana da mataimaka. Sai a ce duk wanda ka gani mai irin wannan sunansa malakul mauti. Amma a cikinsu akwai babban wadda shi ne sai da izininsa, sai ya zo ake mai, sauran mataimaka ne. Haka idan ce wannan mala'ika mai lura da harkar ruwa, to shi babban daban yake, sauran kuma mataimakansa ne. Akwai kuma mala'ikun da ba su da portfolio, ba za a ce nan ne wurin aikinsu ba. Kawai mala'ika ne Allah ya yi shi ya yi ta zikiri. Kamar da manzo Allah suna faɗa cikin wani hadisi, wasu suna nan a tsaye suke, wasu sun yi ruku'u, wasu sun yi sujjada, haka suke tasbihi. Yace kuma akwai wasu mala'iku da Allah ke turowa kullun safiya sai sun zo Baitul Ma'mur, wani ɗaki ne katafare a sama, kwatankwacin daura da ɗakin Kaba, a sama yake. Za su zo wannan Baitul Ma'mur ɗin su je su yi wannan ɗawafi. Shi ma ɗawafi ake masa, amma ɗawafin da ake a can mala'iku ne suke. Allah yana halittar mala'ika 70,000 kullum. Wannan mala'ikun in sun zo sun yi ɗawafi sun wuce, gobe wasu ne za su zo, jibi wasu ne za su zo, haka ila yawmil qiyama. Shi yasa aka ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Adadin mala'iku ba wanda ya sai kididdige su saboda wannan lissafin da ake. Allah ya sa mu dace. Na'am. Ma yaftahillahu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki ala kulli shay'in, Allah mai iko ne akan komai, musamman game da ƙari game da halitta din da ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Saboda mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, hadisi ya zo cewa ba shine yafi kowa girma ba a cikin mala'iku. Duk wannan fuka-fuki 600 din, akwai kuma mala'ikan da ya fi shi. Yace da zaka ga Israfil, yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi da shi hadisi akwai magana, ya ce da zaka ga Israfil ka ga girmansa da ka sha mamaki. Wanda ya bayani, ya ci gaba da bayani dalla dalla akan wannan mala'ika Israfil. Allah ya sa mu gane.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗa wa mutane na wata rahama, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya hana wannan rahama din. Wa ma yumsik, duk abin da Allah kuma ya riƙe ya hana, fala mursila lahu min ba'di, babu wanda ya isa ya bayar da wannan rahama din. Allah madaukakin sarki ce wa huwal azizu, shine wanda ke mai katafaren ƙarfi gagarau, alhakim, wanda yake gwani. In Allah ya ce a yi, to fa sai an yi. Idan kuma ya ce kada a yi, duk duniya idan za ta tara a yi, ba zai yi ba. Wannan ayar idan muka duba tana kunshe da wani karin magana ake cewa ba mai yi sai Allah. Duk abin da za ka yi Allah ne. In Allah ya so ka da abu, to ba wanda ya isa ya hana ka. Kamar yadda in Allah bai so ka da wannan abin ba, ba wanda kuma ya isa ya sa kai wannan abu. Wannan ayar tana bayani akan wani katafare na ginshiki na ginshikin imani, shine al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Yin imani da kaddara. Allah ya nufi zaka samu kaza, sai ka samu. Allah ya nufi ba za ka samu ba, ba wanda ya isa ka samu. Allah ya nufi za a jarabce ka ko al'umma za a jarabce ta da kaza, to shikenan abin sai ya same ta. Duk abin da Allah bai niyya ba, duk abin da aka kulla aka ce sai abin ya yiwu, ba fa zai yiwu ba. Shi yasa waɗanda ba san wannan bandi na imani ba suke shan wahala a rayuwarsu. Sai kaga sun kulla, an yi ƙoƙarin destroying ɗin mutane da al'umma guda, yadda ake plan na rushe al'ummai, musamman al'umma da take da imani da kuma yadda al'ummar take rayuwa. Za ka ga sau nawa ake plan a ce ai mutane sun gama kawai, amma kuma sai ka ga abin bai yi ba, bai yi tasiri ba. Duk irin dabara da za a yi na a rusa wannan al'umma ɗin, za ka ga abin ya tabbata an yi. Amma me yasa abin bai yi ba? Saboda abin da Allah la mani lima a'taita wala mu'tiya lima manat. Dan haka ɗan uwa, kada kai ci da zuci, Duk abin da kake nema a wajen Allah, in ka samu, daga Allah ne. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗa wa mutane na wata rahama, to ba wanda isa ya hana, sai abin ya faru. Wa ma yumsik, amma idan Allah ya riƙe ya ce abin ba zai yiwu ba, fala mursila lahu min ba'di, to fa ba wanda ya isa ya ce kuma abin ya yiwu ya yiwu. Wannan bandi na imani, yan uwa, da mun yi imani da shi, da ba mu ba me, ba mu ba bokaye, ba mu ba shan wahala, ba mu ba disturbing, ba mu ba tension, ba mu ba kaza, saboda mun san wannan. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wanda ya koya mana abin da za mu faɗa bayan sallah shine ce ka ce: Allahumma la mani'a lima a'taita. Ya Allah, duk abin da ka bayar ba wanda ya isa ya hana. Wala mu'tiya lima mana'at. Duk abin da ka hana kuma ba wanda ya isa ya bayar. Wannan kana faɗa har zuci fa, amma muna faɗa ne a baka, ba mu ƙudurci abin ba, ba mu mai da shi aƙidar mu ba, shi yasa muke shan wahala. Shi yasa zaka ga mutum yana ainihin wato wahala ba tare da wannan bandi na imani ba. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Haka kuma duk wani mai kyauta, kyautarsa ba ta amfanar da kai ya Allah. In za ka yi abu, ka yi dan kanka. Man amila salihan fali nafsi. Ba wanda zai ce wannan abin na wa Allah, bari ne wa Allah gori na masa. A'a, Allah da kai yayi alkawarin zai ninninka maka tun a nan duniya, kuma zai baka lada in dai dan shi din kai a lahira. To gorin wa za ka yi wa gori? Balillahu yamunnu alaikum. Allah shi zai mana gori ko an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Allah ya sa mu gane. Dan haka irin waɗannan hadisan suna fassara wannan aya da take amfani da bayani akan al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani cewa duk abin da Allah ya ce za a yi, za a yi. Duk abin da Allah ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Shikenan, sai ka huta da duniya. Allah madaukakin sarki ce wa huwal azizu, kuma lalle Allah shine al-azizu, wanda yake gagarau. Aka ce al-aziz, wanda ya gagaru kowa, duk abin da za a yi ba za a cin masa ba. Al-hakimu, kuma gwani. Kasan za ka isa mai ƙarfi amma ba da dabara ko? To wannan kalmomin guda biyu aka haɗa, ga ƙarfi kuma ga dabara, wadda ba yadda za a kauce masa. Duk tunaninka ba za ka wuce na Ubangiji ba, Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya samu gani.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu, wannan kira ne ga dukkan mutane. In ka ce ya ayyuhan nasu, da muminai da fajirai da fasikai da kafirai duk sun shiga cikin annas. Amma ce ya ayyuhan ladina amanu, ana nufin muminai kaɗai, musulmi. An gane bambanci? To wannan kiran da mu da wanda ba musulmi ba, kowa ya Allah ya kira shi ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku. Ni'ima ce ta me? Ta rayuwa. Ni'imar farko, ni'imar rayuwa da ya mai da mu mutane, bai mai da mu dabbobi ba. Ni'imar da tafi kowace daraja ita ce ni'ima ta musulunci. Saboda wannan kira ne da kalima. Malamai suka ce ni'matallahi ɗin nan, idafa ta ismu ta ni'ima zuwa ga Allah ta ummu, ana nufin ni'amillahi, ma'ana ni'imomin Allah. Ya ku mutane, ku tuna irin ni'imomin da Allah ya yi muku. Kaga idan ka fara kirgawa, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin ba za su kirgu ba, amma ni'imar da tafi kowace daraja ita ce ni'ima ta musulunci. To Allah ya kira kai mumini ka yi tunanin haka. Idan kuma ba mumini ba ne, ka yi tunanin yadda Allah ya baka, ya maka tagomashi na rayuwa. Wannan tagomashin, wannan rayuwar, Allah Maɗaukakin sarki ya maka dan ka tuna cewa ni'ima ce gare ka. Allah ce hal min khaliqin ghairullah, shin akwai wani abun mai halitta wadda ba Allah ba?
Yarzuqukum minas sama'i wal ard, wanda shi ke arzuta ku daga sama ko daga ƙasa. Arziki daga sama dai ga ruwan sama, ga iskar da muke shaƙa, oxygen. Yanzu da Allah da mutum ne yake yi ko wata halitta ke oxygen, da kai kaga mun shiga uku kenan. Wata ran sai a ce ba za a yi ba, an hango nan da wata 3 za a yi ƙarancin mai oxygen. Waɗanda suke da rumbunan da za su tara oxygen yaya za a tara, wanda ba su da shi yaya? To kaga ashe Allah ce hal min khaliqin ghayrullah, akwai wani wanda yake ba Allah ba wanda yake arzuta ku da irin waɗannan abubuwan, minas sama'i wal ard, daga ƙasa kuma ga ruwa. Yanzu wannan ruwan da kake renawa, Allah ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, da ruwan nan zai ɗauke ya tsantsane a ce babu shi, ina za mu samu ruwa? Kuma dole mu sha ruwa. Mutane an ce ni'ima muna tunanin ni'ima kawai ta arziki na abin da ke zai na ajihu, ba wannan ba ne. Wallahi in ana neman wannan ba a tunanin wancan. In aka ce ba ruwa ba iska, ba ka tunanin abin da ka mallaka. Mu je mu ga marasa lafiya a asibiti wanda ake samu su oxygen, da Allah ka je ka tambaye su labari, inda za su mallaki duk abin da suka mallaka na duniya, a ce idan baka bayar ba ba za ka samu wannan oxygen din ba. Ka tambaye su za su iya cewa sun yadda su bayar don su samu wannan iskar. Ashe arziki ce kenan. Yasa Allah ya tambaya, question ne da ba zai ansu ba. Babu wani mai yin wannan sai Allah. Hal min khaliqin, har akwai wani Allah ne, wani ubangiji wanda ke yarzuqukum minas sama'i wal ard? Kaman tambayar an ce a'a, shi yasa sai ce la ilaha illahu. To ka sani cewa babu abin da ya cancanta a bautawa sai shi kadai, tunda shi kadai yake wancan aikin, shi ke ba mu waɗannan abubuwan, to kuma bai cancanci mu bautawa wani baban da shi. Allah ce fa anna tufaku. To in haka ne kwa, ta yaya ake juya hankulan ku? Ta yaya wani zai zo ya tsaya ya ce maka akwai wani wanda ya kamata ka masa hidima, ka masa bauta irin yadda zaka bauta wa Allah? Akwai wanda ya kamata ka ji tsoro irin yadda kake jin tsoron Allah? Ta yaya hankalinka aka juyan maka cewa akwai wasu wanda suke kini ne na Allah? Tambaya ce, fa anna tusrafun, anna tufakun. Ta yaya ake juya hankalinka in ka san ba mai yi sai Allah din? To wannan tambaya ce wadda da ni da kai za mu koma mai tsam da ranmu muka cewa mai yin nan Allah ne, to kuma dan me zan ji tsoron wani ban da shi? Duk wanda zaka ji tsoro, Allah kaɗai ya kamata ka ji tsoro, domin shine mai rayarwa, shine mai matarwa, shine mai arzutawa, shine mai tsiyatarwa, shine mai ba da lafiya, shine mai cutarwa. Banda shi waɗannan abubuwan idan ka yadda akwai wata halitta da take cutarwa ko take arzutawa ko take talautarwa ko take rayarwa ko take matarwa ba banda Allah, to wallahi kayi shirka. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya tashi faɗan abubuwa manya-manya sai ya faɗi waɗannan abubuwan da ba a musharaka da Allah. Ya ce alladhi khalaqani fa huwa yahdi, wallazi huwa yut'imuni wa yusqi, wa idha maridtu fa huwa yushfi, wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Sai ya faɗi wasu manyan abubuwa wadda banda shi shi kaɗai ke yi, wadda ya halicce ni shi zai shiryar da ni, wadda yake mai yake rayar da ni kuma shine zai kashe ni, banda waninsa, waninsa bai isa ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, nau'i na arzutawa kenan. Ciyarwa da shayarwa shine kashin arziki ai. Duk abin da zaka samu dan ka ci ka sha ne ai ko. Kaga nau'i ne arziki ba mai yi sewa sai Allah. To haka ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi. Idan ne cuta kuma saboda ladabi bai ce wallazi yumriduni ba, bai ce wanda yake cutar da ni ba, a'a, sai ce wa idza maridtu, idan wata cuta ta saman, fa huwa yashfi, Allah ne mai warkar da ni. To kaga ka yadda cewa Allah ne mai waraka, Allah ne mai arzutawa, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai sa cuta ko mai fitar da ita. Wannan ka'idojin ba a tsallakawa Allah a wannan babin. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce wa in yukadhibuka, idan sun karyata ka ya Muhammad, faqad kuzzibat rusulun min qablik, an karyata annabawa irinka kafin kai, ma'ana ba kai ne farau ba, ba akan ka aka fara karyata annabawa ba. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu saboda karyatawar da kafiran Maka suka yi masa. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayan dan ya lallashe shi, ya ce idan ka damu da karyatawar da suka maka, faqad kuzziba rusulun min qablik, annabawa waɗanda suka zo bayan kafin kai su ma duk an karyata su. Me ya faru bayan an karyata su? Yace wa ilallahi turja'ul umur, amma lamari zuwa ga Allah yake. Ƙarshen masu karyatawa me yake komawa? Hasara. Duk waɗanda suka shuɗe gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na annabawa da waɗanda suka karyata annabawan, mai ƙarshen su ya kasance? Ko dai an rusa su, ko an kifar da su, ko an halakar da su, kuma annabin nan da'awarsa ta ci gaba har wani annabin ya zo ya karɓa. Domin da'awar annabta fasin ake yi, yadda ka san na bal, wannan ya miƙa wannan annabin, wannan ya miƙa wannan, har ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba a taɓa cin galaba ba akan da'awar annabta, ba a taɓa samun wata al'umma da ta datse ta ce daga yau ba za a kuma aiko wani annabi ba, mun kashe wannan annabi, ba wani annabin da zai zo, ba zai yiwu ba. Kaga ashe wa ilallahi turja'ul umur, lamarin gaba ɗaya na Allah ne. Dan haka ƙaryatawa ko kisa ko hana wa'azi ko kaza, wannan baya hana musulunci ya ci gaba. Da yana hanawa da musulunci bai zo mana ba. To wannan shine abin da Allah maɗaukaki sarki ya lallashi manzansa sallallahu alaihi wasallam da shi, ya ce kayi haƙuri in an ƙaryata kama ba kai ne farau ba. Yace ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqq. Sai kuma Allah ya juyo mutane ya kira mu gaba ɗaya, ya ce ku sani alkawarin Allah fa gaskiya ne. Idan ma huwa wa'adullahi? Alqiyamatu wal hisab. Wa'adin Allah da yayi cewa akwai ranar ƙarshe, akwai ranar da za a yi sakamako, ‘yan aljanna su tafi aljanna, ‘yan wuta su tafi wuta, kuma gidajen ƙwaya biyu ne kacal ba na uku, imman naru wa immal janna, ko dai wuta ko aljanna. To wannan zancen fa gaskiya ne, tashin alƙiyaman nan gaskiya ne, kuma in ta zo za a yi wannan shari'ar, masu wancan gidan su tafi, masu wancan su tafi. Don haka fala ta gurrannakum alhayatud duniya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, saboda ita duniya tana da me? Tana da rudi. A duniya farraqa, duniya tana da ainihin wato yawan raba mutum da abin da Allah ya sanya ya yi, ta jefa shi inda Allah bai ce ya yi ba. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira mu da wannan taushin murya, ya ce fala ta ghurrannakum alhayatud dunya. Al-ighra'u kala kala ne. Rayuwar duniya tana ainihin wato rudin mu ta hanya da yawa. Ko dai kasala, kana so kai aikin alkhairi sai ka ce sai gobe, sai jibi, sai gata. Wannan ma babi ne babba. Wani hadisi yake cewa ash-shaytanu lahu fakhun, fakhu shaytan, ma'ana shaytan yana da wani tarko wanda yake jefa mumini ko musulmi a ciki. In ya kama ka a wannan tarkon to ba za ka sabuce ba. Shine aka ce wani irin tarko ne? Aka ce tarko ne taswif, saufa saufa, gobe zan yi, sai jibi, sai gobe, sai jibi, later on. To wannan nan gaba nan gaba din, duk mutumin da yake so yi abin alkhairi maza maza yayi, domin wannan cewa sai gobe sai jibin shedan ne ya jefa shi tarkonsa. Za a wayi gari ɗayan biyu, ko ikon da Allah ya bashi ne yayi din ya zama to bai da wannan ikon, kaga shi kenan ba zai ba. Ko kuma hadimul lazzat, mutuwa mai yanke daɗin duniya ta zo ta ɗauke shi, ko kuma yana ji yana gani rashin lafiya ta hana shi yin wannan aikin, kamar idan sallah ne, idan addini ne, idan wani abu ne za ka yi na jikinka. Don haka ɗan uwa, idan kana so ka yi aikin alkhairi, ka yi maza maza ka aikata alkhairi, kada ka jira me, kada ka jira, saboda gaggawa fastabiqul khairat. Wannan babi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa gaggawa cikin aikin alkhairi lalle wani abu ne abun so, abin haka Allah ya ce wala yaghurrannakum billahi algharur. Kaga ita rayuwar duniya an bata matsayinta, Sai kuma aka zo aka bawa shedan nasa. Shi kuma mai rudi wanda yake rudar da ku da Ubangiji shine shedan. Kada ya rude ku. Kamar yadda muka sani, shedan yayi alƙawari: thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Haka shedan saboda tsaurin ido ya faɗa wa Allah, take ya san Allah ya bashi dama, ya ce wallahi zan zo musu ta kowane angle, ta kowane angle ɗin rayuwa zan shigo na ɓata musu rayuwarsu. Wala tajidu aktsarahum shakirin. Zaka samu da yawa daga cikinsu ba za su gode maka ba Allah, domin sai na taɓe su, sai na taɗa ƙafarsu. Shi yasa malamai suka ce min bayni aidihim wa min khalfihim, ma'ana ta dama, ta hagu, ta hagu, ta dama, har a aikin alkhairin ma sai zo ma. Sai bayan kai aikin alkhairin, ba gadara kake aikin alkhairi ba, sai zo ya ce to kai wannan abu fa mutane ba su ce ka kyauta ba, sai tunda mutane ba sa godiya ai ba zan ƙara yi ba. In kai wasa ma sai ka ga wani hadisi, la yashkurullaha man la yashkurun nas. Ai dama hadisi ma ya ce wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. To na yi dan a gode mun kuma ba a gode mun ba, ba zan kuma ba. Shedan ya rinjaye ko bai rinjaye ko ba? In kuma ya ga kai dan laushi laushi ne, laushinka mai yawa ne, tun kafin ka yi ma zai ce kar kai, kai idan kai zaka talauce. Shikenan daga nan sai ya sama me? Sai ya sama lissafi. In ka biya mutane kai wannan, kai wannan, ba zai yi ba. Garin tsamo wani sai ka faɗa rami, sai ya sama tsoro. Shikenan, inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'a. Shi sa Allah madaukakin sarki ya kira shi, ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Saboda tarkon shedan akwai iya, akwai yaya, akwai mata. Sai Allah ya ce ku kiyaye, daga cikin matekunku da 'ya'yanku akwai makiyanku fa, ku ji tsoron su fa, kar su hana ku bauta min, kada su hana ku dagewa wajen tsayawa wajen bauta min, ta hanya biyu. Hanyar farko shine tarbiyyar su. Soyayya da kake wa ɗanka ko ‘yarka, ya zamanto ba za ka iya ce mata ta bi Allah ba, musamman mata, ka san akwai wannan. In ka duba sai ka ga wasu gidajen, hadisin da yake cewa an talidal amatu rabbataha, ma'ana baiwa ta haifi uwar gijiyarta, lokaci yayi. Ka ga mace tana tsoron yarta kamar ita ce ogar, ita ce kuma mai mata hidimar. Ta yi wani abu za ta fita a yanayi mara kyau wadda musulunci bai yarda da wannan ba, ba za ta ci kewanci koma ki canza shiga, a'a, ba ta isa ba, saboda tana tsoron ta. Ai yan zamani ce, ta yi boko, yan zamani, sai a cinga ce yan zamani. To wannan an samu irin wannan musiba ta samu kenan. Kaga ta zama mata fitina. Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Kaga nan fitina ce gare ta, domin ta ce Allah ya ce ba za ta iya ba. Haka shi ma uban bai isa ba, ko kuma uban la Allah na gari ne, amma kuma ga wata dogari ta tare, yana so ya yar fada, amma uwarta bata yadda ba. Yana mata fada, tana masa fada, ba zan yadda ba ka sa ‘ya'yana gaba, ka sa wannan ba, kamar ba ɗan ba ƴarta ba, ba ƴarsa bace ita. To kaga musibar, in ka duba sai kaga ta wannan gefen akwai musiba wadda za su hana ka ka bi Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To shedan sai ya fito maka ta hanyar ‘ya'ya, ta hanyar mata, sai ya hana ka a gidanka dai ba a isa ka ce Allah ya ce ba. A gidanka baka isa ka ce ga dokar da za a ba abu ba. Da kai da 'ya'yan dukkan ku kuna bin madam, ita kuma madam no go islamiyya, ba islamiyya, ba boko, ba arabi. Kaga akwai matsala kenan. Kaga akwai matsala. Sai abin da madan ta ce, madan kuma ba addini ne ishe ta ba. To kaga shedan ya ja ka daga nan shikenan, kai da su sai an je an tambaye ka a lahira. Kai ne oga, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. An baka iyaye da 'ya'ya da mata, me yasa baka bi su biyar da su hanyar addini ba? A lokacin baka isa ka ce ai madan ce ta hana ba, baka isa ba. Kaga a nan sun zama me? Shedan ya zama makiyinka ta hanyar amwal wal aulad. Akwai abin da kuma zai zo ta hanyar abin da ya shafi abin duniya. Kana so ka yi sadaka jariya, ka yi abin da ko da bayan ka mutu kana tunanin za ka samu tsira, ko ita matar ta hana, ko ‘ya'yansa hana in sun ji, ko kuma kai da kanka sai ka juya ka ce kai ina tausayin ‘ya'yan nan, yanzu idan na gina masallaci na miliyan kaza me zan rage wa ‘ya'yana, kuɗin za su ƙare. Kaga an sami me? An samu matsala, tasgaro. Sai zama to inna min amwalikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharhum.
Daga cikin 'ya'yanku da matanku sun zama maƙiyanku. Hanyar da za ka yi na sadaka jariya ko bayan ka mutu kana samun lada sun hana. Kai kuma idan ka mutu ba za su maka addu'a ba, ba za su ce Allah ya ji kan baba ba, ba za su ce Allah ya ji kan mai gidana ba. Watakila ma ta auri wani, watakila ma idan yakka mace ce ta auri wani namijin, suna can suna holewa su. Idan namiji ne ya auri yar wani, suna can da kuɗin da ka tara musu ɗin, da wannan suke jin daɗin rayuwa. Su tuna cewa Allah ya ji kan baba, babu. Kaga anan shedan ya zama me ya maka hanya ta hanyar wannan tarko na biyu kenan, ma'ana 'ya'ya da mata zai kama ka ta wannan, daga nan kuma an gama. Don haka la yaghurrannakum billahi al-gharur. Shedan hanyoyinsa na yaudara suna da yawan gaske. Wannan na buga misali ne kaɗan akan abin da ya shafi 'ya'yanmu da matanmu da kuma aikin da muke mana alkhairi. Shedan yana iya zuwa ya dabalbala mana. Kamar yadda muka sani, malamai suka ce alfi'lu wattarku, yin aiki ko barin aiki, shedan yana da hannu a ciki. In aikin alkhairi ne kana yi, kana so a gani, to shedan zai iya sa ya zama ka zama kayar yake nan. Idan aikin alkhairin ne zaka yi, shedan sai ya zo ya ce idan kai fa za a ce kayi ne dan kaza. Ka gana ta negative abu ne ya zo maka, kana so kai, amma sai ce idan kai mutane za su ce kayi dan riya ne. To shi kawai tun da haka ne ma ba zan ba. Kaga an samu matsala a nan ma. Shi yasa malamai suka ce fil fi'li wat tarki akwai amru shaytan a ciki. Ka bi shaytan wajen kin yin abu ko ka bi shaytan wajen yin abu, dukkan su halaka ne. Can idan kai za ka yi riya, can kuma idan kai zai sa ka yi hasara, domin ka bari dan kar a ci, ka bari dan kar a ce, shi ma wannan nau'i ne na riya. Allah ya rufa mana asiri. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, inna ash-shaytana lakum. Na'am.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Alladhina
الذين كفروا لهم عذاب شديد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
kabir. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shi wannan al-gharuru din, fala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kaman kana tambaya wane ne mai yawan rudi, wane ne mai hana mutane su bi Allah, sai aka ce inna shaytana, lalle shaytan shine al-gharur din kenan. Lakum aduwwun, maƙiyinku ne ku mutane, ku muminai, ku dukkan mutane gaba ɗaya. Saboda kalmar ta ya ayyuhan nasu ne, maƙiyi ne. Kamar me? Kama akhraja abawaykum min aljanna, ko ya bani adam la yaftinannakum ash-shaytan. Kaga bani adam aka ce anan, babu musulmi babu kafiri, kowa yana ciki. Kira ne ga kowa. Aka ce kada mu yadda shaytan ya fitine mu kamar yadda ya fitar da iyayenmu guda biyu, Adam da Hawwa, min aljanna, daga aljanna. To anan shi ma kira ne, inna shaytana lakum adu, lalle shaytan maƙiyi ne gare ku, fattakhidhuhu aduwan, dan haka kuma ku mai da shi babban maƙiyi. Shine anan malaman tafsiri ke cewa akwai mughayara na usulubin alqur'ani. Alqur'ani yawanci idan ana magana da makiya yana cewa a ba hanyar lalama ko a ba hanya a canza, fa'afu anhum wasfah, ko jadilhum billati hiya ahsan. Duk in ana magana irin wannan sai ka ga me Qur'ani yana ce kai afwa ko ka ba a hankali ko ka yi haƙuri ko ka bi da dalalaba. To amma a nan kai tsaye da zafi ya zo, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kaga nan ba daga kafa ke, makiyinku ne karara, kuma maza maza ku riƙe shi a matsayin makiyi. Dalili suka ce waɗancan da ake neman a yi afuwa akwai alamar za su iya canzawa. Idan kafirai ne za su musulunta, ba shi kenan ba an gaba. Idan wanda bai fahimce ka ba ne zai fahimce ka, daga nan shi kenan sai zama ka annahu waliyun hamim. Rashin fahimta na sa a yi rigima. In an fahimci juna kuma zai zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya fiye da haka. To amma a nan shedan akwai lokacin da za a daba a daidaita da shi? A'a.
Shedan idan ka daidaita da shi, to ka shiga wuta. Kuma anan ma ba daidaita za a yi ba, lakca zai maka ta ƙarshe. In aka yi wannan shi an gama. Amma maƙiyi ne na inna naha. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki bai ɗaga ƙafa ba anan, ya ce lalle shaidan maƙiyinku ne, don haka kuma ku riƙe shi maƙiyi. To ta yaya za mu riƙe shaidan maƙiyi? Ta yaya ake riƙan shaidan maƙiyi? Maƙiyinka ba ka zama tare da shi, haka ne? Maƙiyinka ba zai nuna maka wani abu ka ce ya ce wannan wurin yana da kyau ka ce bari kai ba. A'a, duk wata shiriya idan ta hanyar maƙiyi ne da jin daɗi da wani abu da za ka samu na fa'ida, in dai ta hanyar maƙiyi ne, kai da shi faufau, ba ruwanka da shi. To haka shedan, hanyoyin shedan da yake zayyana mana na yaudara a wannan rayuwa ta duniya, ba ruwanmu da wannan hanyoyin. Amma lil asaf, abun mamaki, abun bakin ciki, sai kaga yanzu shedan din yana zana mana hanyoyi masu yawa, kuma wannan hanyoyin suna yaudaran mu, musamman idan hanyoyin akwai samun abin duniya. Sai kaga mutane akan hanyar samu, tunanin halal ko haram baya zuwa musu har sai bayan sun samu. Wanda wannan kullum ina faɗa kuskure ne, raunin imani ne. Shedan idan ya zayyana maka hanyar da zaka samu duniya, ya kamata ka duba ka ga haka aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin shiriyarsa cewa ka bi wannan hanyar? A'a. To duk yadda ya ƙawata maka wannan hanyar, kada ka bi ta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatin niran, an kewaye wuta da abubuwan zina, kayan ƙawan duniya da ƙyalƙyal banza. Yanzu yanzu nan in ka buga, yanzu za ka samu. Yanzu yanzu nan in kai kaza, yanzu za ka wuce, yanzu za ka ga ka tsallake mutane. To wannan hanyar wuta ke. Amma huffatul jinan, ita kuma aljanna fa, bil makare, abubuwan ki, sai ka tashi ka yi sammako, ka je ka yi fama, in ka je ka gama dawowa da ɗan kaɗan za ka dawo. Amma waccan hanya fa, da ka je kun zauna an yi kaza, an buga, an kaza, shi kenan an samu. To akwai matsala kenan. Da haka hanyar farko, idan shaidan ya zayyana maka yadda za ka rayu ko ka samu wani abin duniya, sai ya zama to akwai taka tsantsan ciki. Shi yasa magabata suke magana, idan mutum yana azumi, ya zama to abin da za ka sa buɗe bakinka da shi, ka tabbatar na halal ne. Ya fi yawan zikiri da za ka yi, ya fi yawan karatun Alƙur'ani za ka zauna a masallaci, kuma ƙarshe ka koma ka yi buɗe baki da haram. Gwanda ka bar wannan zikirin na masallaci, ka je ka yi dako, ka yi gumi, ka samu yadda za ka samu mai halal ɗin da za ka buɗe baki da shi. Wannan shi ya fi alkhairi da wancan. To amma mu kullum nuridu an takuna zatu ghayra zati shaukati takunu lana, kamar yadda Alƙur'ani ya ta'abbara, abin da ba zafi, abin da za mu same shi tubus tubus, salin alin, to shi kenan sai mu karɓa mu haɗiya. Wannan kuskure ne. Na haka Allah maɗaukakin sarki ya ce mu riƙi sheɗan a matsayin abokin gaba. Don haka kada ka yadda sheɗan ya ruɗe ka ko ta waya ɗin nan. Yanzu saboda gabar sheɗan, idan ya tashi yana da hanyoyi masu sauƙi. Azumi ake, me ya kamata a yi? Mu sa musu musalsal. Wallahi idan mun je ƙasashen Larabawa za mu tausaya musu. Ajwadul musalsalat a wajensu, irin fim ɗin nan da ake kiransa, ban san me ake kiransa yanzu ba, series ko? To irin series na fim ɗin nan da ake, ba za su sa mai kyau ba sai da azumi, sai da Ramadan. Kuma kafin Ramadana da wata guda ana talla, ana cewa za a ga wannan a daidai lokacin buɗe baki, za a ga wannan a daidai lokacin da ake tahajjud, ake tarawih, za a ga wannan a daidai lokacin da ake sahur. Kowanne fim za a nuna maka mai kyau wanda zai ɗauki hankalin samari, amma daidai lokacin da ya kamata kai wata ibada. Lokacin da zaka buɗe baki, an ce kana da addu'a, in ka ɗaga hannu kai, Allah ya karɓe ta, garanti ne. To kuma amma at the same time an sa maka wannan fim ɗin, ba ka san wani episode ya wuce ka, za ka samu kai wannan addu'ar? Za ka samu. Haka lokacin sahur ma, haka lokacin kaza ma. To wallahi ƙasashen Laraba a tintini an yake su da wannan. To mu ma yanzu alal asaf, abun bakin ciki, abin ya zo mana ƙasashen mu. Yanzu irin wannan talabijin da suke yaɗa barna, za ka ga wai ba za su kawo wani abu wanda za a gani wanda zai ɗauki hankalin yara da mata da ƙannanmu da yayyenmu da waɗanda suke 'yan samari ba, sai a irin wannan lokacin. A lokacin ne za a sa maka wani abu wanda maimakon kai zikiri, wallahi ko da rana aka sa maka fim an cuce ka. Domin tilawar da za ka yi da takarar da za ka yi na izu 2.
A nan muke magana cewa akwai magabata masu karanta saukar Alkur'ani duk yini, saboda su ba su da waya, ba su da talabijin, ba su da network, ba su da kaza. Saboda haka Alkur'ani ne gabansu. Kuma wannan rayuwar gajeriya ce, kuma dukkan ta yaudara ce. Yanzu kai da ka kalli fim shekara 10 kana kallon fina-finai, da wadda bai taɓa kalla ba yake karatun Alkur'ani, a duniyance mai kafi shi? Kar ma a je lahira, a duniyance mai kafi shi? Wallahi wala Allah ma idansa ya fi naka kyau. La'alla idansa yana gani garau, kai baka gani. Kunnensa garau yake ji, kai ko saboda saban Allah, Allah ya rage maka wannan fa'idar. To wani a duniya fa kenan, to kuma balantana a lahira. Ka san kwa tilin karatun da yayi, tilin saukokin da yayi, tilin salatin manzon Allah da zikiri da yayi a wancan lokacin da kai ka shagalta da kallon fim, ka shagalta da juya waya, ka shagalta da sauran shagalta na irin shedan, hanyoyin shedan, ka san ba za a hada ba. Kuma shin kana tunanin akwai lokacin da za a dawo karama? Akwai lokacin da za a ce to yanzu wannan da ya riga ka abokinka ne, shi karatu ya ta yi, kai kalle kalle kai ta yi, yanzu an zo lokacin da shi kuma zai koma ya kalle kalle, kai ka dawo kai karatu? Ba zai yiwu ba. Ko tuba kai ya yi gaba ya bakka. Wallahi in an yi shekara 2, kai ko shekara 1 aka yi, ya yi karatu a shekarar nan, kai kuma ka yi shagalta da kallon fina-finai, sai ka ce shekara ta biyu ni ma karatu zan yi, ta uku ma karatu zan za a wayi gari yana da shekara 9, kana da nawa? Kana da 8. Yana da 10, kana da 9. Ya fi ka da wannan ɗayan, har abada ba za ka iya fanshewa ba. Idan ka ga ka fanshi, sai dai idan Allah ya karɓi rayuwarsa. Yawwa, khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. To a nan Allah ya maka gyaɗar ta dogo da ta goma shi, Allah ya baka kwanaki masu tsayi, ka tuba kuma ka koma kana yin abin da Allah ya ce, to in Allah ya baka wannan adadin kwanakin, la'alla nan ne zaka ɗara shi. Amma wallahi idan shekarunka ya fi na shekarunku ɗaya, ko kuma la'alla ma ya fi ka shekaru, to har abada a lahira ma ya riga ka, har abada in Allah ya karɓi wannan ayyukan nasa. Na haka shedan ɗin nan makiyinku ne. Allah ya ce fattakhizuhu aduwan, ku riki shedan a matsayin makiyi. Inna ma yad'u hizbahu, domin shi shedan yana kiran ƴan ƙungiyarsa ne, su ne hizbahu, liyakunu min ashabis sa'ir, dan su zamanto daga cikin ma'abota wuta wacce take mai gobara, wuta mai ci balbal, ita ce sa'ir. Allah ya rufa mana asiri. Allah ce alladhina kafaru lahum azabun shadid, waɗanda suka kafirce suka bi shedan, to lalle suna da wata azaba mai raɗaɗi, azaba mai tsananin gaske. Shi yasa malamai suka ce a can an ce liyakunu min ashabis sa'ir jumlatan, nan kuma tafsilan sai aka ce alladhina kafaru lahum azabun shadid. Kaga azabun shadid yafi azabus sa'ir. Can a watsa su cikin wuta tana ci balbal, nan kuma saboda waɗannan annabi ya zo ya kira su sun ƙi sun kafirce, sai aka musu azaba mai tsanani. Allah ya rufa mana asiri. Wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi aiki imani suka yi aiki na ƙwarai, lahum maghfira, suna da gafara. Shi yasa malamai suka ce imani kadai da yin aiki na ƙwarai, ko baka ce astaghfirullah ba, yana sa a kankare maka zunubinka. Saboda abin da aya ta ce kenan, wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun, suna da gafara. Ashe Allah tabbatar da mu akan imani, domin imani na sa Allah ya kankare mana zunubanmu. Wa ajrun Kabiru, kuma suna da wani lada mai girman gaske. Shi yasa malaman tafsir suka ce maghfiratun, gafara daga duk kurakuran da kai. In kayi kuskure da, yanzu ka yarda kayi imani, ka zama mutumin ƙwarai, kana aiki na ƙwarai, Allah ya ga zuciyarka sai ya yafe maka wancan laifin da kai na shekara 20 30, ba ruwan Allah. Amma abin da ake so ka tabbatar cewa imaninka jenun ne, tuban da kai tuba ce nasuhan, tuba ce ta gaske. Idan kai haka, Allah sai ya ce ya yafe maka gaba ɗaya kaman ba kai ba. Sa'an nan Allah zai baka ajrun Kabiru, wadda ita ce aljanna, lada mai girman gaske ta gomashin tuban da kai. Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, ko da bai taɓa yin aiki na ƙwarai ba, to wannan tuban kaɗai ta isan masa, tuban ta isan masa ya zama mai ya samu aiki na ƙwarai ɗin. Bal tuban tana iya canzawa ma ta zamanto ta mai da aikin da kai mummuna ya zama mai kyau. Alƙur'ani ya faɗa ko, illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu Sayyi'atihim hasanatin. Wanda ya tuba, yayi aikin ƙwarai, yayi imani kuma yayi aikin ƙwarai, to Allah madaukakin sarki ya ce zai canza masa munanan masu zama kyawawa. Malamai suka ce ta yaya? Suka ce saboda yawan nadama, yawan nadama. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardahu ya kasance wani lokaci sai ya kifa kansa kawai yana kuka saboda kissar da aka kawo na yassa wadda ya binne na wa'adul banat, yar jaririya karama tana share masa gemu a zamanin jahiliya saboda kada ta sa ya shi fallasa, kada ta je ta yi zina a ce yar wane ne. Wannan abin yana bashi kuka in ya tuno. Duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu yajubbu ma qabla, musulunci yana share duk abin da yake kafin musulunci. Duk taɓargazan da kai kafin ka musulunta, idan ka musulunta shikenan ka an zama empty, takardar ta zama clean, sabon zance za a yi. To amma duk da wannan yana nadamar wancan aikin da ya yi. To idan mutum ya yi mummunan aiki, ya zama to abin yana damunsa, yana da na sani da ban yi ba, to wannan abin za ta kai har Allah ya ga zuciyarsa sai ya canza wancan abin da ya mai da shi mai kyau. Kaga ashe tuban hawa hawa ne kenan. Akwai wanda ba za a kama ka ba kawai amma baka da lada. Akwai wanda kuma tsaban nadama za ta sa sai Allah ya canza maka wannan, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Dan haka Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ya samu dace. Mu karasa aya ɗaya ko?
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah madaukakin sarki ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Yanzu mutumin da aka ƙawata masa mummuna aikinsa sai yake ganin abu ne mai kyau. Kasa ko wanda yana mummuna aiki amma shi a tunaninsa mai kyau yake. Malamai sun yi tafsiri su waye waɗannan ake magana da su. Wasu ka ce mubtadi'a ne, yan bid'a. Ka san dan bid'a duk abin da zai yi na bid'a in ka ce masa ba kyau sai ya ce da kyau. In ka jawo aya sai ya jawo hadisi, hadisin kuma ko da rubabbe ne. In ka jawo wata aya sai ya jawo wata aya, tunda aya hammalu aujuh ne. Sai aka ce wannan da su ake. Suka ce a'a, wannan ana magana da mushrikai ne, mushrikan Makka a lokacin da aya ta sauko ai a su take magana. Su ne duk abin da suke yi sai suke ganin mai kyau ne, bautar gumaka, shayar da mahajjata, ciyar da su, ba su masauki, har ma ƙoƙari suke suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gori cewa su ne masu kiyaye wannan ɗakin, su ne masu tsaftace shi, su ne masu karɓar baƙi mahajjata, su ne masu ba su ruwa da masu masauki. Yanzu duk wannan abin zai tafi a banza, abin da muka gada kabiran an kabir. Shi yasa Allah ya ce aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Yanzu masu shayar da alhazai, masu gina masallacin ɗakin Ka'aba su ƙawata shi dan sun yi wannan hidimar, kuna tunanin matsayinsu kaman amana billah, kaman wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ran lahira, ya yi jihadi fi sabilillah dan ɗaukar kalmar Allah. La yastawuna inda Allah. Allah ya ce ba za a taɓa haɗawa ba. Waɗannan sun yi fice tini, tunda waɗancan suna yin abin bisa me? Bisa gargajiya ne, babu ikhlasi. Innamal a'malu binniyat. Me yasa kake shayar da alhazai? Saboda haka na ga kakana yana yi, haka gidanmu aka tashi ana yi, shikenan. Dan wa kake yi? Haka muka gada. Shi kuma wanda imani fa, dan Allah nake yi, Allah ne ya ce a yi, saboda wannan nake yi. Kaga wanda yake abu dan Allah da wanda yake abu ya gada yana alfahari da sun gada, za su zamanto ɗaya? Ba za su zamanto ɗaya ba. Shi yasa Allah ce la yastawuna inda Allah. Waɗancan suna yin abin ne, gashi dai abin alkhairi ne, amma su suna yi ne da niyyar mu muka cancanta, mu muke yi shekara 100, 200, 300, 1000.
Shi ko da ya imani da Allah yana yi ne dan wa? Dan Allah. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Waɗannan suna yi dan Allah, waɗannan suna yi dan ɗagutu. Dan haka matsayin ba za su taɓa zama ɗaya ba. Dan haka ƴan uwa waɗanda suke kyakkyawan mummunan aiki suke ganin cewa wannan abin mai kyau ne, to yaudara ce akan yaudara. Kuma waɗannan da wuya su gyaru, da wuya su karɓi daidai. Shi yasa daga cikin magabata akwai wanda yake cewa idan ka samu ɗan bid'a da ya nisa a bid'a, da ka kira shi zuwa shiryu, gwanda ka samu ɗan giya ko wani ƙaton mazinaci. Saboda shi dama ya san zinar da yake ya san ba kyau, ko mai shan giya ya san giyar da yake sha ba kyau, ko? Amma mai bid'a fa ya zo yana zagin Sayyidina Abubakar, yana zagin Sayyidina Umar, kuma shi an ce masa in ya zage su ya samu lada. Wannan ba bid'a bace? Bid'a ce. Aka ce zagin su a wajen malaman su lada ne. Zai daina? Zai daina samun lada? Wala Allah ma akwai wanda ce wanda ya zagi Abubakar yana da lada kaza, wanda ya zagi Umar yana da lada kaza. Zai daina? Ba zai daina ba. Kaga wannan zuyyina lahu su'u amali. Wannan shi an ƙawata masa mummunan aiki, shi yana ganin gaskiya yake. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an, yana ganin aiki mai kyau yake yi. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i fa habitat a'maluhum. Allah ya ce ayyukansu sun lalace, Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce fa inna Allah yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Ka sani cewa Allah shine mai shiryar da mai batar da wanda ya ga dama, batarwa irin ta me? Ba batarwa shar'iyya ba, batarwa ta kauniyya, iradarsa ce, sai Allah ya so, walau sha Allahu ma fa'alu. To a nan ake magana. In an ce yudhillu man yasha'u, sai ce to ai gashi Allah ya ce yudhillu, kuma an ce inna Allah la yahdi man huwa kaza. To a nan yudhillu ɗin nan malamai suka ce dillu ne na irada, nufi. In ba da nufinsa ba abun ba zai yiwu ba. Amma da yayi nufi din kuma ya turo annabawa sun nuna abun ba kyau. An gane? Shi ya ce yin kaza ba kyau, annabawa suka zo suka faifaice magana, suka bayani dalla dalla. Don haka duk wanda ya je aikata wannan abin, ya aikata ne dan kansa ko ba dan kansa ba? Dan kansa. Kaga faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Da kansa ya je ya zaɓi bata yayi, tunda annabawa sun ce masa ba kyau, shari'a ta ce ba kyau, magada annabawa sun ce haramun ne, kullun suna cewa manzo Allah ya hana, Allah ya hana. Idan ya je ya aikata, laifin waye? Laifinsa. To amma a nan sai Allah ce fa inna Allah yudhillu man yasha. To wani irin idlal ne? Allah yana batar da wanda ya so. Sai malai suka ce batarwa ne ta irada. Wannan abin da ya da Allah bai nufa ba, da bai sai yayi ba. Amma tunda yana cikin zanen da Allah ya rubuta, za a halarci ne kuma zai yi kaza, za a aiko masa annabawa da malamai su yi masa wa'azi, amma ba zai bi wannan ba, zai bi wancan. To wancan bin ma da iko da izinin wa zai bi? Da ƙudurar Allah zai bi. Saboda ka izini ne kauni, ba izini shar'i ba. Da haka umarnin Allah guda biyu ne. Akwai umarni shar'i, shi ake magana. Umarni kauni kuma wannan ƙaddararsa ce da ƙarfinsa, shi yake ƙaddara mutane su zamanto na kirki ko ba na kirki ba. Wa yahdi man yasha'u, haka kuma Allah yana shiryar da wadda ya so, wadda ya nufa. In Allah ya yi nufin ka shirya, sai ka shirya, ba kai ka baɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba fa wadda kaso zai zama mutumin kirki ba, a'a, Allah ne yake son wadda ya ga dama ya shirye shiryu, wadda bai ga dama ba kuma abin lamarin na Allah ne. Shi yasa Allah ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Irin waɗannan mutanen wadda suka zaɓi ɓata da shiriya, wadda faufau suka ƙi da'awar ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka yadda ka salwantar da ranka, ka halakar da ranka kawai dan bakin ciki da hasara cewa ba su yi imani ba. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai sauƙi, mutum ne mai son alkhairi ya gama kowa. To idan ya ga 'yan uwansa Larabawa Ƙuraishawa sun bijire masa, sun ƙi karɓar da'awarsa shekara 10, 11, 12, 13, dole za a samu mai damuwa. Wancan ɗan baffansa ne, wancan ma baffan nasa ne gaba ɗaya, ƙanin babansa ne, wancan kuma kaza, wancan da babansa da babansa kazansu ɗaya, amma duk sun yi faufau sun ƙi. To wani abu ya kama manzon Allah na me? Na baƙin ciki. Shi yasa Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin.
Zaka halakar da kanka dan ba su yi imani ba? To irin wannan ne, in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafan, a cikin suratul Kahfi ko, dan ba su yi imani da wannan hadisin ba, da wannan alqur'anin, sai ka kashe kanka da bakin ciki. Kaga san za mu gane ashe bakin ciki yana iya me? Yana iya sawa yanzu nan zai kisa. Kuma gashi muna gani, wani abu ne zai dame shi, ya haɗu ɗaya, biyu, uku, huɗu, shikenan a ce ya buga, zuciyarsa ta yi me? Ta buga. To tuntuni Alqur'ani ya nuna mana haka. Allah ya ce manzon Allah, kada ka ɓata rai, ɓacin ran da zai kai ka halakar da kanka. La tadhhab nafsuka alaihim hasarat. A cikin wata qira'a ya ce la tuzhib nafsaka, ma'ana kada ka halakar da kanka, ai halaku ha kenan, alaihim hasarati, saboda yawan bakin cikin da ya taru gare ka dan ba su yi imani ba. Inna Allaha alimun, lalle hakika Allah masani ne, bima yasna'una, game da abin da suke sana'antawa, game da abin da suke aikatawa. Allah ina ganin yanayin lokaci ya kamata mu tsaya a nan, dama 5 zuwa 5:30 za mu dinga tashi, karatun awa ɗaya ne insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu aiki da shi. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In akwai tambayoyi, rubutawa za a yi, sai an tara. In an tara, sai a dinga ainihin wato karantawa daga baya. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.